Na bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Afuwan, ɗazu muna cikin program lokacin sallar azhar yayi, saboda haka muka jinkirta. Yanzu insha Allah ta'ala za mu ɗaura. Ina daidai magana ne akan warware shubuhan da shi beran fairaye wa gwamnatin Saudiya, ƙaryan da yi wa gwamnatin Saudiya akan cewa ta daina aiki da malaman Saudiya wanda suke da fahimtar Muhammad bin Abdul Wahhab mujaddiduddin ne da sauransu. Wannan ƙaryan ne nake so zan haska ta, ita ce batu na ƙarshe wanda ya yi, sai in warware matsala. Yadda ya faɗa ƙarya ne, ba haka ba ne. Kuma zan saka maganar sha'unu wazir sha'unu diniya wadda wal irshad na Saudiya, mu ji menene abin da ya faɗa da aka masa tambaya akan akwai ƙa'ima sauda dangane da da'awa. Za mu ji abin da ya faɗa. Wannan kenan.
Ga su familin Saudu din, malaman Saudiya, 'yan ƙasan Saudiya, ko kuma ku zo a Najeriya.
وهي أسرة تميمية عريقة نحترمها، لكن يتحدث عن الغلاة منهم، يقول: ولا ينبغي لأحد من الناس العدول عن
Kaji maganan da yake faɗa? Ya ce usra na Ali Saud da wa'inda suke da alaka da su nahtarimuhum, amma ana magana akan gulat wanda suka wuce iyaka akan su, wanda suke ganin da an saba Muhammad bin Abdul Wahhab ma an bar musulunci ne, da su ake magana. Amma kaga baka fassara wannan ba, maha'inci kawai.
طريقة آل الشيخ رحمهم الله.
Bari mu koma.
لا، الذي يحكم المملكة اليوم هو الإسلام، نريده الإسلام فقط حنا الآن.
انتوا تريدوا، لكن احنا بنتكلم عن الواقع.
الفكر الوهابي لا يصلح أن يكون فكرا لدولة حديثة مركزية مثل المملكة العربية السعودية قلب العالم الإسلامي، لا يصلح إطلاقا.
اي فكر الان وهؤلاء
Yana magana ne akan, ya ce na tahaddas anil fikr al-islami muke magana akai. Al-fikr al-wahabiyya la yatamassal fikr as-saudiyya al'an bi sifa amma. Fikra na wahabiyya wanda suka yi wajen kafa gwamnatin su da tsare-tsaren su da sauransu, ya ce yanzu fikira ce wacce shekara 200 tafiya ya tafi. Ai ko a kasan nan yanzu muna amfani da daular Usmaniya ne. Tsarin Usmaniya, daular Usmaniya, Usman bin Fodiyo shine wanda yake gudanar da Najeriya? Ba shi ba ne. Akan wannan yake magana. Sai ya ci gaba da cewa ya ce, sai ya ce
Yan uwa, ku ji da Allah maganan da bawa Allah ne yake faɗa. Yake cewa shi dan jaridan yana ce mai yanzu ai wahabiya su suke mulkin Saudiya. Yace a ya ce
Kaji yanda ya juya magana, kaji yanda ya juya magana. Kai, wannan
To ya za a yi da malaman wahabiya? Ya ce kai, wahabiyanci, barin gaya maka, bai dace da mamlakar Arabiyyar Saudiya ba a yanzu kwata-kwata.
yaron baya jin
Bai dace ya jagoranci mamlakar Arabiyyar Saudiya ba.
Bai dace ba mana, saboda sun riga sun canja tsari, al'umman sun canja, amma ba ana magana aqidan su ya canja ba.
إذا أبعدتهم فإنما هي ستسقط لأنهم الركن.
أنا عندي الآن نص أخذته من الدرر السنية في الأجوبة النجدية.
هذا أحد الكتب اللي يباع في البقالات.
تباع في السعودية. نعم، هذا النص الذي يجب أن نرفضه كلنا الآن، لكنه للأسف فيما يتشبث به، هذا يتشبث به هو الذي يعطي الدعم اللوجستي لمثل هؤلاء. يقول هذا الرجل، يقول مثلا مؤلف هذا الكتاب متحدثا عن طريقة يعني أسرة آل الشيخ، وهي أسرة تميمية عريقة نحترمها، لكن يتحدث عن الغلاة منهم، يقول: ولا ينبغي لأحد من الناس العدول عن طريقة آل الشيخ رحمهم الله ومخالفة ما استمروا عليه في أصول الدين، فإنه الصراط المستقيم الذي من حاد عنه فقد سلك طريق أصحاب الجحيم.
طيب.
نعم، هذا كلام.
To kaga wannan magana yana magana akan waɗanda suka yi rubutu akan batu na fikiran Ali Saud. Sai ɗaya daga cikin gulat ya ce na tahaddasa an gulat anil gulat minhum, ya ce ɗaya daga cikin gulat a cikin su yana magana akan cewa wannan tsari na tafiyar da harkan mulki na Saudiya, ya ce duk wanda ya saba ma wannan akan manhajin Muhammad bin Abdul Wahhab ya saba wa hanyar Allah, kuma zai iya kasancewa yana jahim. Sai ya ce a'a, wannan ba daidai ba ne, kuma ko mu ma mun ce ba daidai ba ne wannan. To sai yaya? Duk yadda ka riki ka ce Muhammad bin Abdul Wahhab duk abin da ya daidai ne, bai da kurakurai, kuma da ka bi shi tilwan bi tilwin, shibran bi shibrin, to ai Muhammad bin Abdul Wahhab ba annabi ba ne. Dan Saudiya ta canja tsare-tsarenta na siyasa akan hidiman yadda Muhammad bin Abdul Wahhab ya daura Ali Saud akai, wannan ba laifi ba ne. Muna magana akan aqida sahih al-murattaba murassakha, na tahaddasa an zalik. Ba muna magana ne akan maganar siyasa ba. Kai.
Kai kuma ka makale ne jikin siyasa, kake so ka wutar da hankalin jahilai saboda baka jin tsoron Allah. To bari ka ji yaron nan, saboda baya tsoron Allah, bari ka ji abin da yake faɗa. Shi yana magana akan siyasa, kai ka ɗauko maganar addini ka saka a cikin abin nan. Sai ya ce,
To yan uwa, dala ku ji.
To bari ka ji tafsir ɗinsa. saboda baya jin tsoron Allah.
Bayan Allah yana Gaya wa ɗan jaridan, ya ce masa bayan da za a yi mai riko da wahabiyanci, sai ya ɗauko ɗaya daga cikin littattafan Wahabiyawa, Addurar Saniya, wanda an tara fatawoyi ne na shi ɗan Abdul Wahabi. Ya karanto cewan daga cikin sharaɗin da aka sa shine wai a ƙasan Saudiya bai kamata kowane musulmi ya kauce daga kan tafarkin Alu Sheikh ba, ma'ana tafarkin iyalan gidan Muhammadu dan Abdul Wahabi. Wanda kuma ya bar tafarkin dan Abdul Wahabi ya kama wata hanya, ya kama hanyar wutan jahannama. Sai ya ce ya za mu yi mai riko da wannan magana? Ya ce wannan magana ne na ta'addanci, na taɗarro, dole a wurgar da shi. Ga su.
Sosai, mu ma ba mu yarda da wannan maganan ba, saboda Allah bai turo mana Muhammad bin Abdul Wahhab ba. Muhammad bin Abdul Wahhab zai iya daidai, zai iya kuskure. Haka manhajin mu yake na Ahlus Sunna. Kullum minna yu'khazu bi kalami wa yutrak illa sahibi hadha al-qabr. Fa ashara ila qabr Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne kawai ba a mai da maganansa. Amma Muhammad bin Abdul Wahhab akwai inda ba da mu dace da shi ba, akwai inda da mu yi daidai da shi. Ya kamata ka san wannan, wannan tabbacacce ne a aqidan mu. To amma yadda ka cakuɗa zancen, shi na magana akan siyasa ta Ali Saud, kai kana magana akan addini a ƙasar Saudiya. Me alakar su da wannan? Me alakar su da wannan? Saboda rashin tsoron Allah, wai irin waɗannan yaran shine da ku ce a bassu, ana kallon suna barna a bassu. Kuma irin su ne malaman mu da su je su suna yaban su. Ta yaya addini ba zai rushe ba? Dole addini ya rushe, kuma dole in an yabe su nan mu ya ɓaci. Ba yi da aiki banda rusa addini, fitowa rana faɗuwanta. To kaji irin maganganunsa da irin yadda ya tunkuɗe abin da ya shafi addini a nan wajen. To bari ka ji can gaba abin da zai faɗa, wai ana koran malamai a Saudiya gaba ɗaya. Hai Allah, Allah.
جميع الأبواب في بيان آل الشيخ رحمهم الله.
Shi dan Abdul Wahabi a sake lale yanzu Saudiya gata daga bakin ta, kar ta yi maka ɗaci, daga bakin masu shi.
Ƙarya kake, ƙarya kake, ƙarya kake,
Wahabiyanci bai da wani mahalli a Saudiya, bai da wani gurbi. An riga an tashe ku aiki, an kore ku.
makiyin addini
Kuma bari ku ji yanzu yan uwa, abinda zan sa na ƙarshe da shi zan rufe, bana son dama magana ta wuce minti 30.
Bari ka ji ƙarya, ƙarya da ha'inci.
Ga ɗaya daga cikin malaman Wahabiyawan a Saudiya, zai gaya maka garinsa, zai gaya maka masallacinsa, zai faɗa cewa yanzu malaman Wahabiya farautansu ake yi, farautansu ake yi, mamlaka tana kulle su, tana koran wahabiyanci. Har ma zai kira yan uwansa malaman Wahabiyawan saura akan su yi hijira su bar Saudiya su gudu kamar yadda shi ma ya gudu. To me ya rage? Gashi bari ku ji, gashi yan uwa, gashi nan bari ku ji.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين. معكم عماد بن أحمد بن إبراهيم المبيض، إمام وخطيب جامع الملك عبد العزيز بالدمام. بفضل الله ورحمته وتوفيقه أني تمكنت من الخروج من البلد بعدما أغلقت جميع الأبواب في بيان الحق وإنكار المنكر. وقد أوجب الله عز وجل على أهل العلم هذا الأمر. كنت أتمنى أني أتحدث هذا الحديث أمامكم وأنا على
To ka san dalilin da ya sa wannan malamin ya bar Saudiya? Yana magana akan inkarul munkar ne. Inkarul munkar shine yayi lokacin da ya ga barna, kada ya ja bakinsa ya shiru, yayi magana akan mimbari. Wannan aka hana a ƙasar Saudiya. Wannan aka hana a ƙasar Saudiya. Shine dalilin da yasa ya bar Saudiya a wancan lokacin da aka neme shi. Duk abin da ya gani sai yayi magana, duk abin da ya gani zai faɗa na gaskiya. Su kuma a tsarin su sun hana wannan tsarin, yana cikin abubuwan da suka kawo, amma ba su hana ko aqidan Ahlus Sunna, ba su hana shi ba. Kuma malaman Ahlus Sunna dukkaninsu suna nan. Duba Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan yana rayi, yana yada sunna, yana karantarwa. Yawa Sheikh Al-Abbad yana rayi. Sheikh Rabi'in Al-Madkhali yana da fahimtar cewa ba a inkari wa shi wato ainihin shugaba alaniyatan a fili. To duk wannan malamin yana cikin waɗanda suke inkari alaniya, shine aka neme shi za a kama shi ya gudu a lokacin ya fita ya bar garin. Shine kazo kake cewa ana koran malaman Wahabiya. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan dan sufiya ne, dan dariƙa ne, ko renin wayo? Kawai kana so ka wutar da hankalin jahilai. Sheikh Al-Abbad dan Tijaniya ne da yake riƙe da majalis na malamai. Sheikh Ali Sheikh da ya rasu Dan Tijaniya ne? Kawai saboda ka mai da mutane kawai kana so ka mai da kowa baho ne irin ka, kowa bai san me yake yi ba. Larabcin baka ji, baka ma fahimtar me ake faɗa. Saboda larabcin labarai in ba wanda ya zauna da larabawa ba sosai sosai ba, ta iya yiwuwa ba komai da ka gane ba. To ba komai yake fahimta ba, saboda bai zauna a cikin larabawa ba, bai mu'amala da su ba. Yawa, ya je ne ya sha da kyar a BUK da pass ya fita da kyar, shine zai zo bari ya wautar da hankalin mutane. Barka wautar da hankalin mutane. Ba mu ce ƙasar Saudiya babu kurakurai a yadda ake gudanar da mulki ba, akwai kurakurai da yawa. Amma yadda kake faɗa kan cewa wai aqidan ahlus sunna an kore ta a Saudiya, wallahi ƙarya kake yi, wa rabbul ka'aba ƙarya kake yi. Shine. To wayannan su ne suka cancanci yabo a wajen malamanmu. Yawa, ku yabe su su zo su kwaye muku baya, ku yabe su su zo su zage ku, ku yabe su ku zo su ci mutuncin ku, ku yabe su su zo su faccaka ku, su zage ku, su ci mutuncin ku, su ɓata ku a wajen magoya bayan ku, wayanda suke jin maganan ku su sa musu shubha a ƙauye. To ina amfanin baɗi ba rai? Ina amfanin baɗi ba rai? Allah ya sawake. To ka gani shine zai juya wannan magana.
بين الناس، ولكن لو استمريت على هذا لأصابني ما أصاب إخواني العلماء والدعاة والخطباء، أصابني ما أصابهم من السجن والتنكيل والمحاكمات الجائرة. شرع الله عز وجل عبادة عظيمة.
Lokacin ya samu daman fita saboda gwamnatin Saudiya ta hana inkarul alani, ta hana inkarul alani, abinda su Rabi'u al-Madkhali suke yin da'awa a kansa akan cewa addinin inkarul alani alal hukam fawqa al-minbar. Shine ke cewa in ba din ya samu ya fita ba, ba tare da an gan shi ba, da an kama shi an sa shi a prison, an ɓoye shi. Amma ba na magana ne akan cewa an hana karanta da aqidan ahlus sunna cikin Saudiya ba, wallahi hasha lillahi ay yaqula misla hadha. Amma kaga wannan maha'incin, wannan yaro maha'inci, makiyin Allah, makiyin manzon Allah, kaji irin abin da yake faɗa nan. To ya rage wa malamanmu, ku faɗi magana su juya su zo su mai da wani abu ya koma wani magana na daban.
عبادة الهجرة عندما يتعذر على الإنسان إقامة دين الله عز وجل أو تبليغ دين الله عز وجل، أو خاف الإنسان على نفسه من الأذى والضرر.
Kaji.
يقول الله تعالى: ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. أيها العلماء، أيها الدعاة، يا أهل الخير في بلادي، إذا لم تستطيعوا من بيان الحق في داخل البلد، وأنا أعلم أنكم تتحسرون على ما يحدث في هذا البلد من منكرات، إذا لم تستطيعوا بيان الحق وتوضيحه للناس فليس أمامكم إلا الهجرة اقتداء بما سبقكم من الأنبياء.
Yawa, to shine yake faɗa, yake cewa ya ayyuhal ulama wa du'at, taron malamai da masu da'awa yake kiransu, yake cewa duk wanda ya san ba zai iya samun dama ya samu jara'an da zai faɗi gaskiya duk ɗacin ta ba, kuma ba zai iya inkarul munkar ba akan mimbar ɗinsa ba, to yana kiransa da ya hijira ya bar garin ya dawo inda za a bashi dama ya isar da sakonsa. Kuma inkarul munkar ɗin nan alal wulat fawqal mimbar mas'ala ce wacce take su a fahimtansu yanzu a Saudiya, Muhammad Salman ya yadda da wannan tsarin ne domin ya bada kariya wa kansa, ba wai dan ya kare ta matsayin ma aqida ce ta madakhila ba, a'a, domin su za su samu kariya a jikinsu, ba sa son suka, ba sa son suka. To wannan shine dalilin da yasa wannan malamin ya bar Saudiya. Amma kaga wannan maha'incin yaron, kaga irin yadda ya zo ya fassara abin ya juya ya mai da shi wani abu na daban. Sai yake cewa
الصحابة والصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.
To yan uwa, wannan
To barka.
Ya faɗi masallacinsa jami'i na Almalik wane ne Sa'ud, wanda yake a garin Dammam, a nan yake. Ya ce amma saboda yadda ya ga mamlaka tana farautan wasu daga cikin malamansu, malaman wahabiyanci, Ya ce shi kuma yana ganin dole ba zai iya tafi, ba zai iya rayuwa ba, ma'ana sai akan fikira da manhaji irin na fahimtar addini da suka yi na dan Abdul Wahabi. Ya gudu ya bar garin, ya yi hijira, ya kuma kira
A ina a cikin maganarsa ya magana Muhammad bin Abdul Wahhab? A ina a cikin maganarsa ya magana Muhammad bin Abdul Wahhab? A cikin maganarsa duka babu magana Muhammad bin Abdul Wahhab a ciki, bai kawo ko kalma ɗin Muhammad bin Abdul Wahhab ba. Yana magana ne akan inkarul munkar fawqal minbar, akan wannan ne, ba magana Muhammad bin Abdul Wahhab yake kawowa ba.
Ya ce su gudu su ma su yi hijira. To ina batun wani wahabiya yanzu a Saudiya? Saudiya tana nan ta riga ta kubuce muku, ku yi haƙuri. Sai yasa dan kuɗin Samu da kuɗin petrol ta.
Bari mu ji. Bari mu ji to waziru shu'unud diniya an masa irin wannan tambayan, yadda ka san ya san irin waɗannan rubabbun masu bata addini da su yi magana. Waziru shu'unud diniya, bari ka ji tambayan da aka masa. Dr. Abdul Latif.
How to record a song with your phone. Open the app and tap Create New Session.
عندكم قائمة سوداء يا شيخ؟
قائمة مكتوبة. أنا يعني نطاق واسع، لكن مثل ما ذكرت لك الناس شهود الله في أرضه. أنت تعرف الآن كمواطن.
Wannan shine wazir, shine minista
يصلح لتحقيق رؤية خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين من أن يكون هذا المجتمع مجتمع معتدل، لا مجال فيه للتطرف ولا للانحلال، وإنما نسير وفق منهج الذي ارتضاه لنا الله سبحانه وتعالى، ونسير على خطى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم في الوسطية والاعتدال. هذه الآن توجه الدولة وحرص خادم الحرمين الشريفين ولي عهده، يعني أشد الحرص على أن نكون أمة وسطا، لا تطرف ولا غلو ولا وننبذ الكراهية وننبذ يعني سوء الظن وننبذ الأفكار السوداوية التي كانت تعتلج في أفكار بعض الناس.
هذا جميل.
أبشرك يعني ولله الحمد، والتوجه ناجح بكل المقاييس. الآن نحن في الوزارة الآن ولله الحمد المنابر وصلت إلى أعلى مستوى في جمال الطرح، وفي من قبل أصحاب فضيلة الخطباء، الله يوفقهم ويسددهم ويعينهم، أصبحوا الآن يعني دقيقين في اختيار المواضيع، دقيقين في ما يطرحونه بما يوافق الشرع.
To kaji maganarsa dangane da ƙa'imar sauda da ake zargi akan cewa an saka.
جميع هذه التساؤلات التي وردت في التقرير لوزير
Bari mu ji yakshifu an haqiqatil iqaf lil anshida.
اللجنة المشكلة من مجموعة من العلماء والمختصين لدراسة كثير من القضايا المتعلقة بالمناشط الدعوية أثارت ضجة بمجرد أن ظهر هذا الخبر وتناقل الناس هذا الموضوع، وكان السؤال أنه هل هذه اللجنة ستوقف هذه المناشط الدعوية؟ ما هو رد الشيخ عبد اللطيف؟
والله أنا سبق أن قلت شر البلية ما يضحك.
Sheikh Raita, an tambaye shi ne aka ce masa dangane da an shida da'awiyya da malaman Saudiya suke yi na da'awansu na ahlus sunna da kiran mutane zuwa ga sunna da tabbatar da tauhidi da fada da sufanci da fada da ikhwaniyanci da sauransu. Ana magana kan cewa zai yi iƙafin wannan abun, zai tsayar da shi. Sai ya ce wannan tambaya ce wacce take ɗauke da bala'i ma tukunna, amma ga amsar zai bayar.
يكفي اسم الوزارة، وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد. فهل معقول أن تقوم الوزارة بمنع الدعوة؟ بالعكس، الوزارة تدعم الدعوة وتدعم الدعاة.
Ya ce yaya za a yi a ce wazara ministry din tana magana, ministry ne na da'awa da kira zuwa ga musulunci, a ce da ta zo ta tsayar da da'awa na musulunci da kira zuwa ga tauhidi ta wani hanya? Ya ce a'a, ba haka bane aikin. Amma kaga wannan munafikin yaron ga abin da yake
ما يتعلق ولا هي بس وزارة، سياسة دولتنا ولله الحمد وقيادتنا تدعم كل المناشط الدعوية
Yawa.
وتسهل أمرها.
Ya ce don haka dukkanin da'awan da yake ƙarƙashin sha'ani kai Na gudanar da siyasa ta wannan ƙasa da kuma yadda take gudanar da hidimominta na gwamnati. Ya ce kowanne yana da alaƙa da ƙarfafa da'awa na musulunci da kuma kira zuwa ga tauhidi. Ba sa faɗa da wannan, ba akan wannan suke ba. Kai a nufin ka cewa kenan Saudiya ta zama garin sufaye yanzu? To ɗauki kafanka ka je ka ɗakin Ka'aba ka ce musu salatul fati tafi salatul ibrahimiya, kaga ikon Allah. Ka je wajen ka faɗa da wannan mummunan larabcin da yake bakin kan, ka je wajen ka faɗa ka ji, ka ga menene abin da zai faru.
ما دامت متوافقة مع عقيدتنا ومنهجنا ومع توجيهات ولاة أمرنا.
Ya ce duk wata da'awa da mutum zai yi in dai ya dace da aqidan mu na Ahlus sunna, kowa ya san in Saudiya ba sufaye ba ne. In ta dace da aqidan mu da manhajin mu da kuma shugabanninmu da suke jagorantar mu, ba za a kawo mana demokradiyya a ɓoye ta ba, a sa ta bayan wani abu ba. Ya ce to wannan gwamnatin Saudiya tana ya habbaza bihi, amma ba za ta yadda ka zo ka yada mata sufanci ba, ba za ta yadda ka zo ka yada shi'anci ba, baka isa ba, kuma waliyul ahad ma ba zai baka dama ba akan wannan. Amma kaga wannan yaron maha'inci, wai ƙoƙari yake kautar da hankalin mutane, ya kawar da hankalin abin da ya shafi jahilai, ya kawar da hankalin gama garin mutane wayanda ba sa jin larabcin, ya gwada musu ai yanzu ma gaba ɗaya a Saudiyan babu aqidan Ahlus sunna, saboda kun je kun buya a masallacin manzo Allah kuna wazifa, kuna waiwaye waiwaye, kuna waiwaye, kuna tunanin me zai faru. To za mu rubuta takarda na koke zuwa ga sunduku shakwa wa Rabitatul Alamil Islami akan idan kuka je Saudiya a dinga lura da ku, kuna so ku kawo wazifa a masallacin manzon Allah. Kuma Allah kai mu shekara na gaba, idan kun isa, in dai har takarda ta samu shiga sun karanta ta, za ku gani akwai wanda ya isa ya je ya yi wazifa a masallacin manzon Allah. Ku jarraba ku gani, ku jarraba ku gani. Shine sai ci gaba da cewa
الدعوة بعض المناشط الدعوية مزاجية أكثر، سواء في الطرح أو في مطاطية العناوين، يجعل عنوان وبعدين حينما يلقي محاضرة يخالف مضمون هذا العنوان، أو يجعل سلمك الله، أو يكون الشخص غير مرغوب فيه أصلا أنه يلقي محاضرة وليس أهلا، أما علميا أو فكريا لأن يلقي محاضرة. فآثر أو كانت في بعض الاجتهادات في الفروع وفي كذا يعطون تصاريح لمن هب ودب إلا ما شاء الله. فمثل ما قالوا العوام، الطيب الخايب خرب على الطيب، وهي نسبة قليلة طبعا. فآثرت أن أوقف هذه التجاوزات من خلال عمل يكون فيه توافق في الرؤى ومجموعة من الأفكار والشخصيات الذين يدرسون كل حالة بحالتها، أما يجيزون المحاضر أو يرفضونه، أو يجيزون موضوع المحاضرة أو يعدلون عليها أو يرفضونها، أو العنوان كذلك يرون أنه حمال أوجه مثل ما سبق. فشكلت لجنة فورية من علماء ثقات ومن دعاة معروفين بوسطيتهم واعتدالهم ورغبتهم في أن يعني يضبطون هذا المجال الخطير جدا جدا. فأوقفناها لمدة 24 ساعة، لم يتجاوز 24 ساعة. أوقفنا، طلبنا الفسوحات والتراخيص السابقة، وأعيد نسبة كبيرة جدا على وضعها الطبيعي. بعضها
Nan wajen yana magana akan irin ƙalubale da suka fuskanta lokacin da suke so su kawo gyara ga waɗanda suke da wanda ga wasu malamai waɗanda musamman waɗanda ya fi magana akan su, waɗanda ba sa jin tsoron Allah, wasu suka so su shigar da hidima na democracy a cikin gwamnatin Saudiya, wanda ita kaga duk ƙarfin da demokradiyya take ta ƙoƙarin yi a duniya, har yanzu tsarin mulki na Saudiya tsari ne na abin da ya shafi wato ainihin tsari ne na milkiya ake yi. Ya ce to amma akan samu bambanci irin wannan, wani lokaci mutum zai zo ya shirya maudu'in nan zai bayar wazara ta duba, ma kuma ya tashi ilqa din da dai daban ne.
Ya ce an ta samun irin waɗannan matsalolin daban-daban, amma baya cikin hadafinsu a tsaida da'awa ko a hana wani ahlus sunna yi karatunsa ko kuma a tsayar da karanta da tauhidi. Babu wannan a ƙasar Saudiya. Amma kaga wannan yaron yadda ya juya magana. To me za su ce? An tambayi minista na harkan ilimi da kuma abin da ya shafi wato ainihin harkan da'awa akan fikiran ikhwaniyanci. Saboda yadda ya saka fikiran ikhwaniyanci a gaba, su kansu yan ikhwaniya sai yadda suka yi yunkurin sa rayuwarsa a cikin fitina. Bari in dubo abin nan din. Waki ya kamata in sa ta'alikin wannan malamin ma. Ga ta'alikin ɗaya daga cikin malamai kafin yi maganan 'yan maja, yadda suka je suka haɗa masa makirci a Saudiya din, shi Dr. Abdullatif ɗin. Wannan malamin yana yabo ne, talik a Sheikh Salih As-Suhaimi
صلى الله وسلم وبارك على
ala liqai
وعلى آله وصحبه.
Abdullah Ma'a wazir shu'un الشؤون الإسلامية الشيخ عبد اللطيف.
أما بعد. فلقد استمتعت وشرفت واستفدت من اللقاء المبارك الذي عقده الأستاذ عبد الله المديفر مع معالي الشيخ الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز آل الشيخ، وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد. لقد وفق كما هو دأبه وفقه الله في وضع النقاط على الحروف والإجابات المسددة على الأسئلة في هذا الحوار.
الشيخ Suhaimi yana faɗa ne ya ce ya saurari tattaunawa da shi wannan ɗan jarida ya yi tare da Dr. Abdullatif, wanda shine minista na harkan hidiman addini da kuma da'awa a ƙasar Saudiya. Ya ce kuma hakika ya sanya kalmomi a yadda suka dace, ya toshe dukkanin wata barna da ake so a shigo da ita akan hidiman harkan da'awa a ƙasar Saudiya, ya toshe wannan barna. Sai ci gaba da cewa:
وتوضيح كثير من المسائل التي ربما لا يعرفها البعض من الناس.
Ya ce kuma wannan minista ɗin ya yi bayani akan al'amura da yawa da suka shafi harkan da'awa a ƙasar Saudiya, wadda da yawa daga cikin mutane ba su fahimci wannan abun ba. Sai ya ce:
وأقولها كلمة حق.
Ya ce zan faɗi magana.
إنه لقاء مسدد ولقاء مبارك.
Ya ce wannan maganan haɗuwan da aka yi tsakanin wannan ɗan jarida da ministan nan na harkan ilimi da kuma harkan da'awa a ƙasar Saudiya, ya ce haɗuwa ce wacce take ta alkhairi, haɗuwa ce da ta data toshe ƙofar duk wani fitina, ƙofar duk wani barna. Sai ya ce:
كثيرا من المواقف التي لا بد من تجليتها والتي قد تخفى على كثير من الناس، ووضع الحلول لكثير من التساؤلات.
Ya ce maganganunsa sun buɗe ƙofofi waɗanda da suke rufe a kan hidiman da'awa a ƙasar Saudiya, yadda mutane suke ɗauka irinsu wannan ɓeren faira da kiki da yake zata an hana da'awan tauhidi ne a ƙasar Saudiya. Ya ce kuma sannan ya buɗe al'amura da yawa wanda ya fayyace su a fili, wadda mutane gama garin mutane ma za su fahimci wai menene sakamakon da'awa a ƙasar Saudiya da zarginta da ake mata kan ta hana wannan da'awa din na da'awan tauhidi da kuma karantar da sunna a ƙasar Saudiya. Sheikh Suhaimi ya ce:
ووضح ما تقوم به هذه الوزارة المباركة من مناشط علمية وبرامج موفقة تتجاوز الملايين من خلال الندوات والمحاضرات واللقاءات وورش الأعمال والتوعية في الحج والعمرة وإجابة السائلين وما إلى ذلك مما أوضحه معاليه وفقه الله. وأيضا يضاف إلى هذا كله الإجابة على المشكلات التي يتصورها البعض خطأ.
Na ya ce ministan nan ya bayyana abubuwa da yawa da yadda ake gudanar da hidiman aikin haji da yadda al'amura suka koma, wanda da mutane suna zaton ko an ba wa 'yan shi'a dama ko irin wayannan rubabbun masu zuwa su je su yi barna ko su je su yi aikin bokancin su a kusa da Ka'aba, duk ya fito da abun fili. Ya ce bayan ya fito da abun fili kuma ya fayyace wa mutane a fili su fahimci menene aikin wannan wazara din dangane da da'awa na musulunci da take yada shi da sauransu. Sai ya ce
وعلى بعض أسباب تشويه سمعة الوزارة أو المسؤولين فيها.
Ya ce duk da cewa ana ɓata sunan wannan hukuma na shu'unud diniya wadda'awati wal irshad, ya ce duk da ana ɓata sunanta, amma dai bayanin da aka yi ya fito fili, duk mutum mai son gaskiya zai iya ɗauka.
بل أرباب الحزبيات المقيتة.
Waɗanda suke tattare da ƙungiyoyi, makiran ƙungiyoyi irin sufaye, 'yan ɗariƙu, 'yan Tijjaniya, suna yin shigar da sharri don a ɓata mata suna, ta haɗa su faɗa da malaman sunna, ta haɗa faɗa da wasu musulmai wanda suke na wani gari ko na wani ƙasa wanda yake na daban.
حزب الإخوان والسرورية ومن نهج نهجهم
Musamman ma 'yan ƙungiyar maja. Musamman 'yan ƙungiyar maja da wanda suka bi tafarki irin nasu.
من الأحزاب المنحرفة عن الجادة.
Da kuma ƙungiyoyin da suke karkace akan riko da sunna wanda yake na daidai, duk suna ta ƙoƙari su ɓata wannan wazaratu shu'unud diniya din lidda'wati wal irshad, suna ta ƙoƙarin ɓata ta. Sai ya ce
المبتعدة كل البعد عن المنهج الذي قامت عليه بلادنا الحبيبة.
Ya ce kaga irin masu wannan maganganun su ne waɗanda suka yi nesa da dukkanin abin da aka kafa ƙasar tamu akan manhajin ahlus sunna wacce take tafiya a kai, wanda yake tun na farko. Sai ya ce ya ce mamlakar arabiyyar saudiya
العربية السعودية من الاعتدال والوسطية
na daidaito da kuma zama
والقيام على تحقيق التوحيد
da kuma tabbatar da tauhidi. Kaji, tabbatar da tijaniya ya ce, tabbatar da sufiya ya ce, tabbatar da shi'a ya ce. Ya ce to duk masu irin wayannan maganganun a gefe suna maganganu ne na jahilci, ba su san menene aikin wannan shu'unul diniya, wazaratu shu'unul diniya lid-da'wati wal irshad, ba su san menene aikin ta ba. Aikin ta shine tabbatar da tauhidi da ta hakikantar da tauhidi da kuma aqidan ahlus sunna, ba wai ta yi fada da sunna ta kawo yan dariƙa ba. Na
شوائب الشرك
Na
التوحيد وتصفيته من شوائب الشرك والبدع والمعاصي.
Na Na.
فجزاه الله خيرا على هذا اللقاء المبارك
Na.
وأعظم له الأجر والمثوبة، ونسأل الله تبارك
Na. To ina zuwa, bari mu dan ji, ina zuwa yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lafiya kalau mala, alhamdulillah. A muna dan darasi ne ma mala. To insha Allah yawa. So saboda haka wannan abin da wannan yaron yake ƙoƙarin yaɗawa abu ne wanda yake na ƙarya, abu ne wanda yake ba na gaskiya ba. Sheikh Suhaimi ya tabbatar da cewa
ونسأل الله تبارك وتعالى لهذه الزيارة المباركة مزيدا من التقدم والرقي والتوفيق لخدمة المسلمين في داخل المملكة وخارجها. جزاه الله خيرا ووفقه وسدده وأخذ بيده لما فيه الخير والصلاح، إنه جواد كريم.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صالح بن سعد السحيمي.
Na'am. So wannan shine abinda Salih ya faɗa dangane da abubuwan da suke gudana. To, abinda nake so in yi ishara wa mutane su fahimta shine dangane da hidima a ƙasar Saudiya na sha'anin kira zuwa ga sunna da kuma yaɗa sunna da kira zuwa ga tauhidi, wazaratul din, wazaratu shu'unud din wal irshad ba su yi ikafin wannan ba, ana ci gaba da gudanarwa. Akwai wasu al'amura da suka shafi siyasa na cikin ƙasar Saudiya wadda suke gudana, wannan kuma wannan lamari ne na siyasa. Wannan ne waliyul ahad yake shiga ciki, ke da uwa da tsaki, kuma sannan idan da ka yi ta'an a kansu to da su yi ƙoƙari ko su sa a kama mutum ko kuma wani abu. Nan ma akwai manya-manyan malamai waɗanda suke da ability akan wannan, kamar yanzu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan, ba wanda ya hana shi faɗan abin da ɗinsa da yaɗa aƙidarsa da kuma abin da ya shafi karatunsa da sauransu, duk da a gefe guda wasu su ana hantaransu ta hanyar da bai dace ba. To amma dai babu wanda ya hana karantar da tauhidi, kuma ba a ce sufanci za a shigar da ita ƙasar Saudiya ba. Wannan ya saba wa hankali, ya saba wa karantarwar Saudiya. Kuma idan kana ganin zaka iya, to bismillah. Malaminka Inyasi, Inyasi kenan, Inyasi yayi wani magana a nan a cikin wannan littafin nashi mai suna Majmu' Rihlati Sheikh Ibrahim, Ar-Rihla Al-Hijaziyya Al-Ula, sannan Nail al-Mafas bil Audi ila al-Hijaz, Ar-Rihla Al-Kanariya kenan ko kuma Al-Kinariya Al-Kamashiya, sannan Ar-Rihla Al-Kwanakiriya. A cikin wannan littafin a shafi na 52 yayi wani magana, Sheikh Ali bin Baz yayi wani magana mai kyau da ya faɗa, yake cewa, yace wa'alam, ka sani, anna tafdil al mala'ika wal anbiya, yace lalle ɗaukakan falalan da mala'iku suka samu tare da annabawa salawatullahi ta'ala alaihim, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu aminci ajma'ina gaba ɗaya, innama huwa bi ta'at, sun samu wannan ne wajen biyayya, wa kasratil abin da ya shafi al-musawwabat wal ahwal sunniyat, da kuma juyayi da suke wajen riko da sunna, wa sharafin risalat, da kuma ɗaukaka na aike da Allah Maɗaukakin sarki ya basu, wa darajatul uliya, da kuma makani wanda yake mai girma. Sai ce faman kana fiha atamma fa huwa afdal, duk wanda ya kasance ya samu wannan, ya riko da wannan, to zai zamo yafi kowa falala. Wa kazalika tafdil baina al ibadat, yace kaman haka ne falala a tsakanin ibada da ake samu. Sai ce innama huwa bi majmu'i ma fiha, wannan yana samuwa ne saboda tattara abin da ke cikinta. Abin nufi yana faɗa yake cewa faman kana fiha atammu fa huwa afdal, duk wanda ya riko a ƙasar Saudiya, duk wanda ya riko da sunnan manzon Allah yadda ya ga manzon Allah ana yana yi, ba wai yayi riko da sufiya ba, to fa huwa afdal, fa huwa atammu, faman kana fiha atamma fa huwa afdal, shi yafi zama mai falala. To ya kamata ka gane ƙasar Saudiya ta samu falala ne da daraja saboda akwai ɗakin Ka'aba a cikinta. Ta samu falala ne saboda riko da sunna da aka yi da maganan malaminka Shehu Inyasi a cikin wannan littafin, ya ce falala da sharafin da suka samu saboda riko da sunna ne. To saboda haka kada ka zo ka kana cewa an kori sunna a ƙasar Saudiya, an yi wane ne wane ne kaza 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 kaza, wane ne wane ne, maganganun banza wanda hankali ba zai kama su ba. Da haka ya ƴan uwa, muna kira, kiran da muke yi shine duk wayannan ƙofofi da suka buɗu fa sun samu ne sakamakon wai saboda maganan da aka yi na yabon wannan yaron wanda ya ba shi kusan an kai shi abin da rabin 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 kwatansa ne bai kai ba. To kuma mun damu da wannan ne saboda ita izala ta ahlus sunna ne bi sifa amma ba lalle sai wanda ya ce shi ahlus sunna ba, sai wanda ya ce shi dan izala bane. Kamar yadda muka ji daga bakin shi sakatare na izala din Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe, ya yi ishara akan wannan, akan cewa izala lalle ita izala na dukkanin wani ahlus sunna ne. To kaga lokacin da muka ga ake neman a rushe sunna za a biyo ta wannan matakalan, to kaga dole ne mu yi magana.
Gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya sare mana na abin da za mu iya isar da sako akai. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Kai kuma a ƙarshe muna maka fatan shiriya. Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai. Idan mai shiryuwa ne, Allah ya shirya da kai. Idan ba za ka shiryu ba, Allah ya isar wa al'umman musulmi da sharrinka. Allah ya isar wa al'umman musulmi da sharrinka. Allah ya isar wa al'umman musulmi da sharrinka. Allah ya isar wa al'ummar musulmi daga kaidinka. Ahlus sunna da kake hada musu makirci, Allah madaukakin sarki ya mayar maka da makircinka kanka. Allah ya mayar maka da makircinka kanka. Saboda haka wannan shine takaitaccen sako da zan isar insha Allah ta'ala. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai, kuma ya kamata al'umma su fahimci abin yadda ya dace. Wannan maganganu wanda ya ɗauko su ba su da alaka da maganan abin da ya shafi wato ainihin fada da sunna da ƙasar Saudiya take, ba ta da alaka da wannan, ba ta da alaka da wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka kirana na ƙarshe shine malamanmu ya kamata su yi ƙoƙari wannan ƙofan su rufe ta, su toshe wannan ƙofan, su rufe ta, su yi maganin wannan abin dan Allah ya zamo shine na ƙarshe, kar wani abu ya sake faruwa makamancin irin wannan insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.